Assalamu alaikum masoyana. Sunana dai Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kano, kuma sunana Ilham a cikin shirin nan namu, wato Ina da Mata.
Sunana Kamsusu Umar, sannan kuma jarumi a cikin fim ɗin Ina da Mata.
Sunana Bilal Mustapha, jarumi a masana'antar Kannywood, sannan kuma jarumi a wannan fim ɗin Ina da Mata.
Wannan kira zan yi ga 'yan downloading. Ku sani cewa haramun ne ka ɗauki abin da ba naka ba, mu gama shan wahala ku ɗauka ku je ku siyar wa mutane. To, abin da dai kuka mana a wancan daga episode 1 zuwa waɗanda kuka ɗauka, to mun yafe muku. Wannan episode ɗin mun fitar da sabon tsari, shine za mu saida muku poster. Duk wanda ya mallaki wannan poster, to ya mallaki fim ɗin daga nan har season 2 idan Allah ya kai mu. Mun kai za ka iya saidawa kai ma cikin jin daɗi da cewa ka ci halal ɗinka.
Wanda kuma bai siya ba, to ba shi da damar tura wannan fim ɗin. Idan ku hakan ta kasance, to lallai zai haɗu da fushin hukuma.
Saboda haka muna jan hankali ga duk wanda bai mallaki fastan nan ba, to fi sabilillahi zai gamu da fushin hukuma. Duk kuma wanda ya mallaki fasta, to abin da muke so kenan. Saboda haka muna so ku ba mu haɗin kai kamar yadda mu ma muke ba ku haɗin kai, muke kawo muku shirye-shiryenmu masu kyau.
Ina da mata, ina son abata. Share hawayenki, toshe kunnenki. Mijinki ina son ki, na yaba da haƙurinki.
Wa alaikum assalam. Yawwa, barka ne. Alhamdulillah.
Allah, wai sarki nake nema.
Ok, wani nan? Ah, sai lafiya.
Ni ne muka yi waya da kai yanzu.
Ok, kai ne wanda Bashir ya baka namba ta?
Gaskiya ni ne. In kuna na kawo maka.
Ok. To. Nan atamfofi ne? Sai kuma wannan shadda.
Ka san abin da nake so da kai? Ina so kai min ɗinki na 'yan birni. Domin wannan kayan amaryata ne. Dan Allah kai mana ɗinki mai kyau. Style za ka yi mana kala-kala, kowanne style ɗinsa daban.
A in dai wannan ne, karka damu, ba matsala insha Allah.
Amma wannan stonework za ka yi, kana ji na?
Ok, to ba damuwa insha Allah.
Wannan shadda lace ɗin nan. Da Allah kai man ɗinki mai kyau.
Ok, to amma ka zo da measurement ɗinta ne?
Kash! Wallahi na manta. Amma bari idan na koma zan karɓo sai in taho in kawo ma.
Ok, to shikenan, ba matsala.
Nawa ne kuɗin ɗinkin?
Ok, to karka damu, kuɗin ɗinkin in ya so in ka tashi zuwa da measurement ɗin, kafin ka zo na ɗan dudduba na ga wanne ya kamata a mata, sai a gaya ma, ba matsala insha Allah.
Dan Allah ka zamo mai cika alƙawari. Na san halin ku fa teloli fa.
Ai ba wani damuwa ba ne.
Allah fa na 'yan birni za ka
Eh, karka damu, ba matsala insha Allah.
Ni daman na san za mu sake haɗuwa.
Za mu sake haɗuwa kuma. Wallahi na manta ki.
Baka gane ni ba ne?
Wallahi ban gane ki ba.
Suna na Fa'iza. Ni ce wadda muka haɗu da kai da tare da matarka kun fito daga shopping mall. Har na tsaya ina kallon ka ta zage ni.
Oho, na gane ki. Dan Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ya gida?
Lafiya lau.
Kin san halin matar ta wuce, akwai kishi.
Na daɗe ina zuwa wajen ko zan sake ganin ka. Sai dai har yanzu ba ma yanzu haka ma daga can Jaiz to na taho ko zan gan ka.
Ai ni in gaya miki, tun ranar nan ma ban ƙara zuwa ba. Dama dan ranar da mun shiga neman ɗan yi shopping da matata. Tun ranar ban ƙara zuwa ba.
Na san matarka ne ta hana ka zuwa saboda kar ka sake haɗuwa da ni. Bata san ikon Allah ba, za mu iya haɗuwa a ko'ina. Yau gashi ma ta sanadiyar ta mun haɗu tunda ka kawo mata ɗinki.
Ba ita na kawo ɗinkin ta ba. Na kawo ɗinkin ɗayar matar tawa ne.
Au, daman matanka biyu?
Mata na biyu, amma kwanan nan na ƙara ta biyu. Don ina ga ko wata 3 ma ba a cika ba.
Watan ina can ina ta tunaninka, kai kana nan kana cin amarci kenan. Ba komai, ni ba baƙuwar tsanani ba ne, zan shiga ko a ta uku ne.
Ta uku kuma?
Tsoro kake ji? Ai kowace mace da halinta za ta zauna.
To, Allah ya sa da gaske ne.
Za mu iya exchanging contact ai.
Wannan ba wani abu ne.
To shi kenan.
Samun lambar taki.
Na gode.
To, godiya nake. Zan miki magana.
Ok. Ina kayana?
Kash, wallahi yanzu akwai ɗan saura kaɗan amma.
Daɗina da telolin nan ba ku da cika alƙawari.
A ai ba duka aka tare aka zama ɗaya ba.
Yanzu nan muka gama waya da kai ka ce in zo in karɓi kayana, yanzu gashi na zo ba kaya.
Eh, karki da.
Sata gidanta hajiya ta dawo. Allahu akbar. Wayyo ni. Mun dawo, mun dawo. Dawo, mun dawo. Yanzu hajiya tsaya tsaya. Yanzu hajiya sai yaushe za mu sake fita?
Kar ka damu, fita yanzu muka fara.
Masha Allah. A fito lafiya. Allahu akbar. Mu muna nan, muna daga nan. Mun fi ƙarfi a nan.
Abokina, ina jin ka.
Wallahi wata matsala ce ta faru da ni.
Matsala?
Eh wallahi, na gaba wajen wanda zan zo in ba wurin ka ba. Can kuɗi ne nake so da Allah karanta mun 250 zuwa 300. Dan Allah yadda da mun an yi mana salary ɗin nan, dama akwai wani dashi da muke yi a ofis ɗinmu. Wannan ɗauka ta ce. Insha Allah muna ɗauka zan baka.
Haba, haba abokina. Sabida za ka nemi rancen kuɗi a hannuna shine kake ta min gewaye-gewaye? Wani irin taimako ne baka yi min ba? Kana ɗaya daga cikin wanda ka taimaka wa rayuwata, ka tallafa wa rayuwata. Wanda kowa ya ka ɗauka ka kira ni ka ce wane kuɗi nake so kaza, ai ba zan kima ba. Haba.
Godiya nake ba.
Yawa, haba. Yawa, ai ka fi ƙarfin wannan. Shi sa wai dama saboda kuɗin ne na ga duk jikinka ya sanyi.
Wallahi Allah ai gabaki ɗaya ai ina cikin damuwa ne, amma yanda kai mun haka wallahi gabaki ɗaya yanzu sai na ji wani daɗi. Godiya nake.
Ai kar ka damu. Kar ka damu, amma fa sai dai yau da kai za mu tashi a kasuwa don sai ka taya na aiki. A'a, haba, kan na wahalar da kai, ka bashi.
To ai ba wani abu bane ba.
Kai.
Godiya fa nake.
Sai a haba, kar ka damu.
Yanzu har na ji wani sanyi a raina.
Haba, Allah na tuba. Abin da ya fi haka ni wani irin taimako ne baka yi min ba a rayuwa?
Gaskiya ne.
Yawwa, in dai mutum ya san halacci ai bai kamata in guje ka ba. Haba.
Gaskiya fa sun yi kyau fa.
Ha, wannan? Ai wannan da kake gani shi sa ma muke ware su daban.
Gaskiya shago yayi kyau. Wai yaushe aka yi wannan gyaran?
Kana can kana bacci mutum ne ta hana ka fitowa.
Gaskiya an zo.
Eh, alhamdulillah, wallahi ni kaina in na kalla zan ce alhamdulillah, na yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kai ni wannan matsayi, don ban taɓa tunanin zan kai wannan matsayi ba.
Gaskiya ne.
Wallahi wata ran in na zauna na lissafa irin kuɗin da suke hannuna sai in mamaki. Amma silar ku ne.
Zan zo in ɗan tawo Ilham.
Ha, ya kamata dai, dama ita ce ta hana ka gani na ai. Amma da kusan kullum ai muna tare ko?
Gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata.
Lafiya na ganki a haka? Ko ba kya jin daɗi ne?
Lafiya na ƙalau.
Yau baƙuwa muka yi a gida.
Baƙuwa dai kuka yi.
Natu ce, ƙanwata ce, kuma 'yar uwa ce ga Ma'u.
Ina ini Hajiya?
Matan kana ganin ta kasan masifaffiya ce. Tab, ka ce Ma'u tana cikin wani hali, wannan ce kishiyarta?
Ita ce mana. Me kika gani?
Tab ɗin.
Sannu da zuwa, ke ce.
La,
Sannu da zuwa.
La.
Sannu, ke ce?
La. Ma'u?
Salim, wai kai ka ba wa Buba dama ya dinga kama da ƴan uwansa ƴan ƙauyen nan cikin gidan nan? Amma kai ka san cewa ban yadda wadda ba muharrama maka ba ta zo gidan nan ba ko? Me yasa shi baka gaya mar ba? Ban sani ba, sai ka kira shi ka tambaye shi. Wallahi sai ta bar cikin gidan nan.
To Hamma.
To Hamma, sai an jima.
Salim.
Ina? Lafiya na ganki haka? Ko wani abu ne ya faru tsakaninki da mutumin?
Lafiya ta kalau.
Ki zauna, mu zauna.
Ma'u?
Na'am.
Wai wannan kishiyar ka hande an bani haka take? Kin ga wulakancin da ta muna kafin mu shigo? Gaskiya kina fama.
Useni, accu haala ka don Allah. Ya innana? Na yi kewan inna, me yasa bata biyo ki ba kuka taho tare?
Inna. Tab. Gaskiya dai zama da kaɗo ya koya miki rashin kunya. Inna za ta zo miki gidan surukunnanta? Tab. Kuma zama kaɗo wallahi hande ɗum kam mi wala ɗon.
Wallahi ni dai na ta kewan inna nake ji, wallahi ina so in ganta.
Aure kenan. Mai raba ɗa da uwa duk tsananin soyayyar da take, don haka haƙuri zaki yarinya.
Buba, wannan ƴar uwar Ma'un da ta zo yaushe za ta tafi?
Ai ina ga ta ɗan kwana biyu. Dama kin ga kin samu abokiyar hira. Dama kina ta ƙorafin Ma'u ba ta sakewa da mutane. Zan wuce kasuwa.
Tab ɗin. Zai dawo ya same ni.
Ma'u, ana jin daɗi a birni. Yayi hanar nagartuɗa. Wani kan Ma'u? Sai yaushe mijin naki ne zai dawo?
Zai dawo nan da anjima kaɗan, kawai ne dai ina ji aiki ne ya riƙe shi, shi yasa bai dawo ba yanzu.
Kai, gaskiya ni kan na matsu ya dawo in gan shi, saboda kin san daman can ba wani sanin shi na yi sosai ba.
Za ki gan shi ko, insha Allahu zai dawo.
Kai, gaskiya ko? Wallahi zaman birni ya lalata ki. Gaba ɗaya kin lalace Ma'u, ba kya kula da mijinki?
Amma ɗume giwɗa, me kika gani?
Ma'u, ganin ne tun da na shigo gidan nan ko tayin ndiyam ruwa ba a kawo min ba. Balantana wani ɗin hokka yam nyiri.
Yanzu dai kar ki damu. Bari in je in ɗauko miki ruwan nan ki sha dai. Ni duk gabaki ɗaya ma daɗi nake ji tun da kika shigo muna ta hira wallahi. Hirar nan ne shine ya ɗauke min hankali.
A'a. Ma'u?
Ni 'yar uwarkin nan da ta zo kwana za ta yi?
Eh, kwana za ta yi.
Tsaya in tambaye ki mana.
To, ina.
Tana da aure?
A'a, ta taɓa yin aure amma mijinta ya mutu.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Yauwa Salim. Gwanda da ka dawo. Daga yau ba kai ba zaman falo, ka wuce ɗaki.
Me kuma ya faru da za a hana ni zaman falo?
Saboda Ma'u ta kawo 'yar uwarta don ta aure min miji.
Gaskiya Ilham, wai ke dole maganar wani za a aure miki Ma'un ita ta gaya miki?
Ko bata gaya min ni mahaukaciya ce? 'Yar uwar ta tafi bata da miji kuma ta zo zaman gidan nan. To daga yau ba na son ka ƙara zaman falo, ba za ka ƙara zaman falo ba. Ka wuce mu tafi ɗaki. Ka wuce? Au.
Wallahi jikina ga baki ɗaya yayi liƙis yanda kika san an mun duka. Ga wata yunwa ina ji. Tun fa breakfast ɗin da ne da safe wallahi ban ci komai ba. Nan za ki kawo mana mu ci ko kuma can za mu fita?
Wani abinci? Ai yau kowa a gidan nan da mai zai ci. Da ni ko kicin ɗin ban kalla ba.
Kamar ya?
Ko ma yaya, yadda kake tunani haka nake nufi. Dan ni na gaji. Ba zan dinga shiga kicin ina girkawa ina ba wasu ƙatti suna ci ba, yau har ma da ƙari an kawo ni shiga na girka mata ta ci ko?
Wai Ilham, kina nufin baƙuwan nan tun ranar da ta zo baki ba ta komai ta ci ba? Wai Ilham, ina imaninki? Ta biyo wannan doguwar hanyar amma ba abin da kika bata ta ci?
Kaga malam, ko me za ka faɗa sai dai ka faɗa. Amma ni wallahi ba zan ƙara yi wani girki a gidan nan ba. Banda an raina min hankali, wai abokinka ya yi aure an ɗauko matar an kama ita gidana sama da wata 2, sai dai ni na shiga kicin na girka mata na miƙa mata ɗaki ta ci, ko shara ba za ta fito ta taya ni ba, dan kuma an raina min hankali sai a ɗauko wata budurwa a kawo, wai ita ma ta zo zama gidan. Wai abin da ban gane ba shine me dalilin kawo wannan bafulatana? Ko an kawo maka ita ne kai ma ka aura?
Ba zan yi butulci ba.
Ni ba zan yi butulci a rayuwa ba.
Hello? Buba, dan Allah ka taho da ko tak auye ne guda ɗaya da Allah. Ka ga Natu ta zo bata ci komai ba.
Natu? Har ma sunanta ka riƙe?
Ilham, wai dan Allah sai yaushe zaki daina fasa mun waya ne?
Sai ranan da duk wata mace ta daina kiranka a waya, kuma aka daina kiranka ana maka maganar mata.
Ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana.
Ilham, Ilham.
Jikina, na san za ki rufa asirina.
Ma'u? Wai min kam na ne ba mijinki ne ya shigo ba?
Eh, shi ne.
To ya har yanzu bai shigo ɗakin nan ba muka gaisa da shi bayan tun ɗazu amma sanar masa da isowa ta kuma yake in ya dawo daga aiki zai zo mu gaisa. Amma? A warti?
Ce har yanzu kuna nan kuna hirar ku.
Wai amma.
Ba lafiya na banku kun yi jigun-jigun haka?
Amma ba mijin Ma'u ba ne na ji ya dawo tun ɗazu?
Shi ne.
To ya har yanzu bai shigo ɗakin nan mun gaisa ba bayan tun ɗazu ka faɗa masa na iso?
Na tuna. Dama ya ce min kansa yana ciwo. Ina ga wannan ciwon kan nasa shine yana shigowa.
Ciwon kai shine zai hana masa shigowa ɗakin matarsa su gaisa. Haba. Haba.
Dama na zo ne in tambaye ku abin da za ku ci. Sai in je in kawo muku.
Wai anya Ma'u kina jin daɗin zama cikin gidan nan kuwa?
Ina da matata.
Dama tun ɗazu da na shigo gidan nan, naga irin walakancin da wannan kishiyar taki ta mun. Na san da ba kya zaman farin ciki a nan gidan. Wannan wani irin abu ne, me amfanin wannan? Aure ko wata 2 bai yi ba, ta fara kwasan baƙin ciki a cikin gidan nan? Gaskiya abin nan ba zai ba. Ba bore a cikin in ba za a fara a kanta. Kin ga ki shiru, faɗa min duk abin da ake ba isa ba daga ita har mijinta, wallahi ba wanda ya isa. Faɗa min abin da ake yi a gidan nan.
Na'am, kin ga amarya Buban nan ko?
Na ga amarya. Sannan amarya.
Allah ka cutar da ita.
Insha Allah ba zan cutar da ita ba.
Haba Buba. Wannan fa 'yar uwarka ce, ta ya za a yi haɗa hannu da kai baki kana ji kana gani baka tsawatarwa a dinga walakanta ta cikin gidan nan? Ko dan ba ku fito ciki ɗaya ba, ai iyayenku ciki ɗaya suka fito. Shin iyayenku ba ciki ɗaya suka fito ba? Kai, to wallahi ba ita ba, ita matarsa wace ce ita? Me take yawo da shi da ba za a faɗa mata tana da kishiya ba? To wallahi gobe ko aljanu ne a kanta sai na sanar da ita matsayin Ma'u a gurinta. In haukacewa za ta yi, in juyawa za a yi gidan nan, aradin Allah sai mai barci magonga. Kin ga ki shiru fa. Moy kaɗo mere rage wadda suka waɗa ga wago wuro kaɗo, wallahi ba da ni za a yi iskancin nan ba.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son
Ba inda ka isa ka je. Har sai ka kira Buba ya zo ya ɗauki ƴar uwarsa ya san inda ya da ita, don wallahi ba za ta ƙara kwana min a gida ba.
Haba Ilham, wai dan Allah dan Annabi me yasa ki baki da wani aiki illa ki ci zarafi na?
Haka ma ka ce? Lallai. Duk yanda zan yi in kare cewa ba mu samu problem ba ni da kai. Dan ba mu taɓa samu ba sai da wannan yarinyar ta zo, to na gaji. Na gaji, yau dole ta bar min cikin gidan nan. Sai dai ya haɗa da Ma'un ya tafi da su ƙauye. Su je can, idan Allah ya sa ya samu kuɗi sai ya zo ya kama mata gida. Amma yau ba za su kwana min a gida ba.
Yanzu Buba, da kai za a haɗa baki a cuci Ma'u? Ai, Ma'u ‘yar uwarka ce, ko ba ku fito ciki ɗaya ba, iyayenku ciki ɗaya suka fito. Bai kamata a ce ka tsawatar da abin da ake mata a cikin gidan nan ba yanzu Hamma Buba? Haba.
Ina da mata.
A ciki ban maganar na haka mana. Na fa gaya miki cewa yanzu mun gyara komai. Kuma ni da Salul kullum ƙoƙarin mu akan ya za a yi mu kama mu.
Ina da matata.
Alhamdulillah. Din ya samu. Nan ba da daɗewa ba, Ma'u za ta bar wannan gidan, za a raba mata gida ita da Ilham.
Wata 2 ba a jawo kan matsalar ba sai sanda na zo. Ko? Kuɗin ba su samu ba sai yau. Ko amma? Ka dubi yarinyar nan da manzon Allah. Ita matarsa wace ce da ba za a faɗa mata tana da kishiya ba? To duk abin da zai faru sai dai ya faru, yau inda sai na faɗa mata matsayin ƴar uwata a cikin gidan nan.
Natu?
Zan je in sanar mata da matsayin ƴar uwata a cikin gidan nan don ku kuna tsoronta. Ni ba na tsoronta ba kuma na taɓa jin tsoronta ba.
Haba Ma'u. San halin Natu, ya za ki gaya mata haka?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki
Ka san Allah Hamma? Wallahi sai na ga matar gidan nan dan ban ga dalilin da yasa zaka hana ni in ganta ba.
Gani, wace take son gani na?
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata.
Ina son a bata, karki manta alkawari na yi za na share hawa.
Assalamu alaikum masoyana. Sunana dai Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kano, kuma sunana Ilham a cikin shirin nan namu, wato Ina da Mata.
Sunana Kamsusu Umar, sannan kuma jarumi a cikin fim ɗin Ina da Mata.
Sunana Bilal Mustapha, jarumi a masana'antar Kannywood, sannan kuma jarumi a wannan fim ɗin Ina da Mata.
Wannan kira zan yi ga 'yan downloading. Ku sani cewa haramun ne ka ɗauki abin da ba naka ba, mu gama shan wahalar kuɗin ku je ku siyarwa mutane. To, abin da dai kuka mana a wancan daga episode 1 zuwa waɗanda kuka ɗauka, to mun yafe muku. Wannan episode ɗin mun fitar da sabon tsari, shine za mu saida muku poster. Duk wanda ya mallaki wannan poster, to ya mallaki fim ɗin daga nan har season 2 idan Allah ya kai mu. Mun kai za ka iya saidawa kai ma cikin jin daɗi da cewa ka ci halal ɗinka.
Wanda kuma bai siya ba, to ba shi da damar tura wannan fim ɗin. Idan ku hakan ta kasance, to lallai zai haɗu da fushin hukuma.
Saboda haka muna jan hankali ga duk wanda bai mallaki fastan nan ba, to fi sabilillahi zai gamu da fushin hukuma. Duk kuma wanda ya mallaki fasta, to abin da muke so kenan. Saboda haka muna so ku ba mu haɗin kai kamar yadda mu ma muke ba ku haɗin kai, muke kawo muku shirye-shiryenmu masu kyau.
Ina da mata, ina son abata.